Garba, mu dawo jihar Kano.
To, mu je Kanan.
Ka san yau ne jajiberi.
To.
Kuma gobe ne ranar sallah na shiga gwamna a cikin jam'iyyar ku ta APC mai tsintsiya.
To.
Sai dai an turo sako an ce ɗan kamasho da sarkin tasha da suka karɓi kuɗin sa domin shigar da shi wannan tsari, su tabbatar cewa ba su ci ko cika ba, domin ciniki a yanzu bai faɗa ba.
To, mu ai a gurin mu gwamna Abba Gida Gida dan APC ne. Ya dawo gobe ko ya dawo jibi ko yau sai ya dawo, mu a gurin mu dan APC ne.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru.
Dan Allah, ya sunan mai son ilimi amma baya zuwa makaranta?
Sunansa Soko, domin yana zuwa ne zai samu ilimin, in ko baya zuwa yayi duhun kai.
To ai dama shi shugaba Tinubu yana kwaɗayin cewa a taho ne tare da Madugu, Madugu kuma ya turji ya ce ba da shi ba, a je a ci daɗi lafiya. Kaga ashe an yi ba a ba, an dafa kaza an yar an sha mata romanta.
Ai har yau muna rarrashin Madugu. Ba wai Tinubu kawai ba, da mai girma Ganduje da mai girma iri-irin mu, dukkan mu 'yan siyasa 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano muna gayyatar Madugu ka to APC.
Wato kun san cewa in ba Madugu kun sai biri a ba igiya kenan.
Ai in ya mutu ba za a daina siyasa ba, in yana raye ma ba za a daina siyasa ba. Ai ba shi muka ci wancan zaɓen ko?
To amma me yasa aka ce lokaci kuɗi ne, wasu sun waye gari da talauci?
Wannan daman da ko suka ɗauko, shi kuɗin da ko iya kuɗin da ko zai samu. Kaga mai kuɗin yana gida yana jiran kayansa ko?
Kai na baba, kai na baba.
Haka yake, Kabiru, Wannan ai zai ce haka yake, ba daɗi ba rage.
Na baba, duniya almara.
Haka yake, abokin
To amma idan ka tambayi madubi gaskiya fuskar ka, ya ce gobe ka dawo zai nuna maka gaskiya, me zaka ce?
Ai tun ran da ka gani ka ga gaskiya, kar ka saurari gobansa. Abin da ka gani yau shine zahiri, gobe ma shi zaka gani. Budubi yau dara ka yake so yayi, Kabiru.
Daily Nigeria ta rawaito cewa gwamna Abba tsakiyar dare ya je ya haɗu da Madugu bisa umarnin cewa shugaban ƙasa ya ce a taho tare. Ya ka kalli wannan al'amari tunda an ce Kwankwason ya ce shi ba zai je ba?
Kullum ta Allah ai 'ya'ya ne mu muke rarrashin Kwankwasa ko? Idan Abba ya haka ku Allah ma albarka, kaga masu zagin sa ma ba su fahimce shi ba kenan.
Ban gane ba.
Abba ka cika gwarzo, abin da ake so kayi.
Ka Alhaji Garba, tunda ya rusa shagunan 'yan kasuwa babu naka a ciki?
Ya je tar da shi, ai wannan wani abu ne mai zaman kansa, Kabiru.
Tunda ba kadara ka bace, tunda an rusa kai babu ruwanka, ruwa ta sha.
Jajen da zan yi akan rumfa na riga na yi. Kuma wannan al'amari ne na siyasa da muke ba.
Ai taziya ba ta karewa.
Ai ba ta kare ba, daman ni ma ban daina ba ai.
Ai an ji shiru ba ka daina jajantawa 'yan kasuwan nan, sau ba kake magana ta mutu.
Masu rumfar ƙofar Wambai. Amma dai Abba Gida Gida yayi haka.
Amma ga wata kalma zaka faɗa?
To, wace ce?
Rusa musu dukiya da aka yi, Allah ya saka musu a duniya da lahira zaka ce.
Eh to, Allah ka saka musu duniya da lahira.
Shi kuma wanda ya aiwatar da aikin.
Wannan yasa aka yi aikin, shi ma Allah ya nuna mar abin da.
Aku ji cewa Garba Kore ya ce agogo na ci gaba da garawa saura kiris. Masu adawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu keken ya koma kwama. Domin kwa duk wani akili baligi wanda ya san gatarin saran yakuwa da na gauɗe yana layin APC, illa kalilan da har yanzu hazo ya hana jirgin su tashi, amma su ma da sana za su gane gaskiya APC ita ce gaskiya.
To abokin aiki, abin farin ciki, abin sha'awa, ka san shugabanninmu na arewa, musamman na jam'iyyar APC, shiya arewa maso gabar, shiya arewa maso yamma gaba ɗaya. Kana ji? Kullum ta Allah gwagwarmayar su bai addinin musulunci gudunmuwa, amma suna fama da sharrin mutane kala-kala. Ɗauki abin da Shehu Buba yi a garin Bauchi.
A Sanata Shehu Buba ya gina katafaren masallacin Juma'a da makarantar Islamiyya a ƙaramar hukumar Toro.
Wani masallaci ne da makaranta, ko Saudiya ka je abin da zaka gani ya kai ka gode. Allah ya saka Shehu Buba da alkhairi. Wannan lamari da Shehu Buba
Amma kafin a yi masallacin an tambaya shi al'umma ke so, su masallatan suka ce shine abin buƙatar su.
Ai roƙa ma suka yi. Baka ga taron da aka yi ba ne wajen buɗe masallacin, wasu ma har suna kuka saboda farin ciki? Shi al'amari irin wannan duk musulmi ai yana ƙaunarsa ko?
Shanunsa ya saida ko dai constituency project ne?
In ma me yayi dai ga alkhairi nan ya kawo garin Bauchi. Shi ba ɗiba yi je sa a rumbu ko ya zuba shi a tankin ruwa ba. Kaga dai duk sharrin da yake fuskanta kala kala, wallahi mu dai anan mun gode Allah, mun gode a Shehu Buba.
Ba ka tsammanin an samar da masallacin dan kaɗar da wancan zargi ne?
To daman ai kana bin Allah ne dan ya yafe maka ayi. Ai yanzu a duniya dama da laifin kenan, ai ba dan adam din da bai da laifi kuma ko akwai shi, Kabiru?
To amma Alhaji Garba, me yasa idan da ya ga damuna baya kallon rani?
A'a, duk idon da ya ga damuna zai ga rani. Daman ai guda biyu ne, rani da damuna, haka Allah ya yi su. In dai ka riski damuna to Allah da zaka riski rani, in ko baka riski rani ba to baka riski kaka ba. Wannan ko al'amari ne na Allah. Eh.
Amma me yasa dutse da ruwa ba su haɗuwa?
A nan ne abokin zama ma, ai shi ruwa ya fi son dutse, dutse ya fi son ruwa. Eh, in kana jin ruwa ya zauna ya yi kyau, ya yi gare gare ya haske, ai dutse ya gaba da shi.
Wato yanzu Sanata Buba ya koma gina masallatai.
Saurara Kabiru, saurara, kar kai hasada, kana ji?
Eh.
Shehu Buba, a nan abin da za mu gaya wa mutanen Bauchi da mutanen Najeriya gaba ɗaya, domin abin da Shehu Buba yi musulunci ya wakilta gaba ɗaya na duniya. Duk musulmin duniya yana farin ciki da wannan abin da Shehu Buba yi. Allah kuma ya saka Shehu Buba, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amma Alhaji Garba, maciji mai kafa biyu zai iya yin rawa, amma ba lalle ya iya gudu ba.
To rawar maciji ai rawar banza ce mu a gurinmu. Duk rawarsa ba za mu yarda da shi ba, itace za mu samu make shi in dai macijin ne.
Kana kallon gina wannan masallacin zai kawo ƙarshen wancan zance na kuskus da ake a bayan gari?
A zance ai mu ba mu ce a daina ba. Ai da aka halicci duniya an halicce ta daman da mutane kala biyu, da mumunai ne da fajirai, ga su nan. Kuma dole haka za su haɗu su yi rayuwa guri ɗaya. Amma
To da yake kana batun alkhairi ne ma alherin ne.
To.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ware biliyan 2 da miliyan 300 don biyan haƙƙin tsoffin shugabannin ƙasa da mataimakansu.
Abin da ake kira irin ɗan fanshan nan ko?
Eh.
To Allah ya saka Tinubu da alkhairi, waiwaye adon tafiya kenan. Ai shi wannan shi ake kira jin kai. Duk abin da kake ji ana yi ɗin nan. Yanzu kaga ai ita duniya da aka zo ai kowa zuwa iya tafi ko?
Amma kana tsammanin inuwar dutse za ta yi maganin rana ne?
Raɗau kuwa, har shiga cikin sa ma za ka kwanta kai bacci. Ba ka da tarihi.
Inuwar dutsen, Alhaji Garba, ta yi maganin rana ina?
Kwarai kuwa. To nawa aka yi? Mu a tarihi ma dutsen ka huda shi ai gida ne. Ba ka da tarihin annabawa ne? Ai annabi ya fake.
To fa.
Kaga.
Eh.
Ka riga bincike kana yin research a ɓangaren addini. Ai dutse, ai mahaɗin musulunci ne dutse. Duk wannan abin da kake kallo Tinubu yana yi, shi ma Allah zai masa na alkhairi. Duk wannan
Duk da dai yanzu haka an ce Najeriya tana cikin haɗari, in ji tsohon gwamnan Sokoto kuma sanata a yanzu Aminu Waziri Tambuwal.
Wataƙila shi ne a cikin haɗarin. Ai ka san idan mutum ya haɗa zafi, ca zai duk ruwan duniya ya zama na zafi. Eh, Allah ne yake sa sanyi yake sa zafi ko? Haka ake yi mana barayuwar da ɗari da zafi?
Alhaji Garba, kai dai irin abin nan.
To.
Dan Allah me yasa ba a yi wa kura nasiha akan yunwa?
An ta yunwa ne ma sai a bata wani abu ta ci. Matsalar kura kisan kai.
To ai abin da ya ga ana ta yi ne ba kakkautawa, a ce a can an kashe 50 nan 30, ya ce Najeriya tana cikin matsala, mai laifinsa?
Addu'a zai yi. Ai wannan hali da muka samu kanmu a ciki Allah ne ya kaddara mana, muna roƙon Allah ko tunda muke roƙon Allah ko Allah zai yayi mana wannan matsala.
In ba ya fito ya magana ba, ina kuka san akwai matsalas?
Ai maganarsa ba laifi yayi ba. Amma abin da muke kallo a taya mu da addu'a, ƙasa ai mata addu'a. Ai ita duniyar nan gaba ɗayanta ma ba ta da lafiya, ba Najeriya ce kawai ba ta da lafiya ba. Ai akwai ƙasar ma da ba ta shigo yanzu. Ga sana a kusa da mu muna kallon su. Yanzu ka tafi Sudan neman kuɗi?
To.
Ai kaga duk na Sudan ɗin ma guduwa yake ko?
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
Bola Tinubu namu.
Ya shiga tsakani kan batun tsige gwamna Fubara da aka ce 'yan majalisar dokoki na ƙoƙarin aiwatarwa.
To.
Eh.
To ai ko jiya na gaya maka da kace za a cire, na ce ai mai uba baya kuka. Ba za a bari a wannan mummunan aiki ba.
Mummunan aiki ne, Alhaji Garba, an ce ya biya ta doka.
A'a, Wike ai Wike ne yake nema ya nuna fushinsa. To kuma mu abin da muke so kullum ta Allah, kowa ya zauna da kowa lafiya lau, ko ba haka bane?
Alhaji Garba, idan kogi ya fara kankancewa ruwa ya san me ke shirin faruwa fa.
To an shi da ruwa da kogi mahaɗi ne ko? Ba za mu raba su ba, haka muka gansu ba za mu raba su. To in muka ga ɗaya yana nema ya rasa ɗaya kuma sai mu roki Allah ɗaya ya dawo da ɗaya.
Eh.
Kaga dai in kogi ya rasa ruwa, ruwa kogi ya zama kanzo. Lokacin kuma da duk aka ce ruwa ya cika kogi, kogi ya shahara. Haka abin yake, Kabiru.
Idan dutse ya motsa, ka san ƙasa akwai labari a cikin ta.
Daman ƙasar ne shi da motsinsa da rai motsinsa, mu labarinmu da ƙasa ai kullun haɗarinmu mu shiga ciki.
Kana kallon cewa shugaban ƙasa zai iya tsallakar da shi daga wancan tarkon na 'yan majalisar dokokin?
To na nawa kuma an gaya maka duk garin da ba uba garin banza ne. Ai uba shine asalin gari.
Da gaske ne zaki ba shi da malamin da ke koya masa cizo da yin bara?
To ai uwarsa ce ta malamarsa, ita ta nuna mai yadda ake kisan kai da yadda ake fiɗa. To kaga zancen ka ce wani malami zai koya masa da abinsa ya girma.
Ai an gama guntacce da yawa, Alhaji Garba.
Ai mugunta ku kai ake yi wa. Ai duk mai kashewa za a kashe shi komai dadewa.
Batu ne na yadda aka ce yanzu aka Wike ya nemi haɗin kan 'yan siyasa a Rivers su haɗe kai domin mara shugaban ƙasa a takararsa ta shekara ta 2027, tunda ya ji labarin kuna kuskus za ku yi mugunta ku sa haƙura ku katse masa jin daɗi.
A to muna godiya. Muna godiya. To mu dama akan haka muke son sa ai. Tara wa Tinubu ƙuri'a ba ya watsa Tinubu ƙuri'a ba. A yau in ya watsa Tinubu ƙuri'a mu kuma za mu soke.
Eh, za ku ce a sauke shi.
Eh, mu ce a sauke shi, ba abin da za mu yi da shi. Amma in zai haɗa kan ƙuri'a ya bai Tinubu, sai mu ce Wike muna godiya. To sau nawa muna gode mara a baya?
Amma Alhaji Garba, gatarin da ya san itace baya neman izini fa.
Komai izinin gatari ko sai an ɗaga shi an buga yake yin aiki, dan ba zai yi da kansa ba.
Eh.
Ba gatarin da zai tayi aiki da kansa sai an ɗaga a an sara shi. To
Wiken nan fa mashahuri ne, zai iya muku shigo shigo ba zurfi, ku daina murna, ku bari ta nuna tukun.
Ai gwamnati ce mashahuriya. Wike ai dan kallo ne, ko yau ka cire mai riga tsirara zai koma, Kabiru. Ai gwamnati ce uwa, ita take sa wa ɗa riga kuma ta kwaɓe mata canza masa wata, ko?
Wato ku da ban ku aka ba kwangila ku kira a sauke shi saboda wannan, tun daga shi kun tsaurata shi, yanzu ya ce a je a yi Tinubu.
Mu ai jam'iyya muke wa shidima da gwamnatin APC. Duk abin da muka ji na daidai ma iya magana, ba sa mu ake ba, ba hana mu ake ba. Idan muka ji an yi daidai a ko ina ne sai mu ce mun gode. Ko yanzu ma ai godiya muka yi mata yake haɗa kan ƙuri'a, ko?
To jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta ce har yanzu gwamna da Tabala dan jam'iyyar ne bai koma ADC ba kamar yadda ake yama ɗiɗi.
Dr. Bala addu'a za a yi masa. Halin da yake ciki Allah ya fidda shi da shi da mutanensa.
Ya haɗu da sharrin eh.
A'a, yayi wa kansa sharri dai.
Ban gane ba.
To me zai kai ka belin barawo? Ka san ita dai a wannan duniya an ka je kai belin mai laifi, kai ma mai laifi ne.
To.
Isa ake cewa da kowa ya kula da abin da yake yi, kowa ya kalli gabansa, ko? Idan ka je karatu ai ba biya maka ake ka gane ba?
So sai ma kuwa.
To mai kallon sama zai yi karatu ne, Kabiru? Tun shi kallon sama ya dinga yi. Kai ga abu a ƙasa ana nuna maka doka da oda, ka tafi ka karya doka da oda. Ka ɗaure gwamna ya ɗaure mai laifi indi?
Amma me yasa 'yan Najeriya ke cewa Tinubu ya yi alƙawarin ruwan sama amma ba ƙasa ta bushe baki ɗaya?
Ai ba shi yake ruwan ba, in ma Tinubu ya riga ruwan sama ai yaudara yi, dan ya mutanen Najeriya sun san Tinubu baya ruwa.
Wai ma'ana ruwan alkhairi da zai sauka wa ƙasar shiru.
Ai ko gashi nan yana ta yi. Tinubu ko ina alkhairinsa yana zuwa, mara godiya ne yake rainawa. Mu da
Sun ce da ya iya zana mafarki amma ba a farkarwa.
A'a, shi ba ma mafarki yake ba, a zahiri yake aikinsa. Ko yanzu ka yi magana yadda ka gode masa akan tsofaffin shugabanni, zai ba su ɗan fanshin su daga rato, ko?
Alhaji Garba, wannan magana ce kowa zai iya faɗi, a bari ta nuna mana.
Shi a aikace yake aikinsa, muna gani kuma muna gani muna takawa muna
Sau nawa mano ya shekara a gona amma ya ƙare a ma'auna?
To ai wannan kaddara ce, Allah ne bai kawo albarkar gonar ba. Kuma idan Allah ya kawo albarka ba wata sai kaga yana auna yana bayarwa kyauta bayan ya ci ya koshi ba? Ai ba ai ma dariya shi wannan. Dama ita damuna haka take zuwa, wata ran ta zo da albarka, wata ran ta zo da tsanani.
To Alhaji Garba, mu dawo jihar Kano.
To mu je Kanan.
Ka san yau ne jajibere.
To.
Kuma gobe ne ranar sallah na shiga gwamna Abba cikin jam'iyyar ku ta APC mai tsintsiya.
To.
Sai dai an turo sako an ce ɗan kamasho da sarkin tasha da suka karɓi kuɗin sa domin shigar da shi wannan tsari, su tabbatar cewa ba su ci ko cika ba, domin ciniki a yanzu bai faɗa ba.
To mu ai a gurin mu gwamna Abba gida gida ɗan APC ne. Ya dawo gobe ko ya dawo jibi ko yau sai ya dawo, mu a gurin mu dan APC ne. Ya ɗauki aqidar APC ya taho tallan Tinubu, ba ma zancen cewa ya dawo yau ko gobe. Mu a gurin mu, mu da Baba Ganduje, ai Abba dan APC ne a yau.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru.
Dan Allah, ya sunan mai son ilimi amma baya zuwa makaranta?
Sunansa Soko, domin yana zuwa ne zai samu ilimin, in ko baya zuwa yayi duhun kai.
To ai dama shi shugaba Tinubu yana kwaɗayin cewa a taho ne tare da Madugu, Madugu kuma ya turji ya ce ba da shi ba, a je a ci daɗi lafiya. Kaga ashe an yi ba a ba, an dafa kaza an yar an sha mata romanta.
Ai har yau muna rarrashin Madugu. Ba wai Tinubu kawai ba, da mai girma Ganduje da mai girma iri-irin mu, dukkan mu 'yan siyasa 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano muna gayyatar Madugu ka to APC.
Wato kun san cewa in ba Madugu kun sai biri a ba igiya kenan.
Ai in ya mutu ba za a daina siyasa ba, in yana raye ma ba za a daina siyasa ba. Ai ba shi muka ci wancan zaɓen, ko?
To amma me yasa aka ce lokaci kuɗi ne, wasu sun waye gari da talauci?
Wannan daman da ko suka ɗauko, shi kuɗin da ko iya kuɗin da ko zai samu. Kaga mai kuɗin yana gida yana jiran kayansa, ko?
Kai na baba, kai na baba.
Haka yake, Kabiru, Wannan ai zai ce haka yake, ba daɗi ba rage.
Na baba, duniya almara.
Haka yake, abokin.
To amma idan ka tambayi madubi gaskiya fuskar ka, ya ce gobe ka dawo zai nuna maka gaskiya, me zaka ce?
Ai tun ran da ka gani kaga gaskiya, kar ka saurari gobansa. Abin da ka gani yau shine zahiri, gobe ma shi zaka gani. Budubi yau dara ka yake so yayi, Kabiru.
Daily Nigeria ta rawaito cewa gwamna Abba tsakiyar dare ya je ya haɗu da Madugu bisa umarnin cewa shugaban ƙasa ya ce a taho tare. Ya ka kalli wannan al'amari tunda an ce Kwankwason ya ce shi ba zai je ba?
Kullum ta Allah ai 'ya'ya ne mu muke rarrashin Kwankwaso, ko? Idan Abba ya haka ku Allah ma albarka, kaga masu zagin sa ma ba su fahimce shi ba kenan.
Ban gane ba.
Abba ka cika gwarzo, abin da ake so kayi.
Ka Alhaji Garba, tunda ya rusa shagunan 'yan kasuwa babu naka a ciki?
Ya je ya tar da shi, ai wannan wani abu ne mai zaman kansa, Kabiru.
Tunda ba kadara ka bace, tunda an rusa kai babu ruwanka, ruwa ta sha.
Jajen da zan yi akan rumfa na riga na yi. Kuma wannan al'amari ne na siyasa da muke ba.
Ai taziya ba ta karewa.
Ai ba ta kare ba, daman ni ma ban daina ba ai.
Ai an ji shiru ba ka daina jajantawa 'yan kasuwan nan, sau ba kake magana ta mutu.
Masu rumfar ƙofar Wambai. Amma dai Abba gida gida yayi haka.
Amma ga wata kalma zaka faɗa?
To wace ce?
Rusa musu dukiya da aka yi, Allah ya saka musu a duniya da lahira zaka ce.
Eh, to Allah ka saka musu duniya da lahira.
Shi kuma wanda ya aiwatar da aikin.
Wannan yasa aka yi aikin, shi ma Allah ya nuna mar abin da yi.
A wanda da ya bada umarni, Alhaji Garba.
Au, ka san wannan yasa kenan. Kabiru masu birnin Dabo.
Na baba, na baba, duniya almara.
Kabiru na Dabo, ku ne birni masu dala da Gwauran Dutse.
To a nan kuma tsaffin camomi lokacin Baba Ganduje.
To, masoya arziki.
Daga shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2022.
To.
Ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Madobi Muhammad Yahaya sun ziyarci Sanata Barau a gidansa da ke Abuja, kuma an tattauna har da batun takarar gwamna da an ce babu gudu ba ja da baya.
Barau na kowa. Barau na takarar gwamna a APC a jihar Kano.
Amma ban da wasu mutane uku a Kano.
Barau na kowa. To su mutanen uku ma kar ka faɗe su, Allah ya fi ƙarfin su.
Eh, ka san su?
A alwahe kana san su na
An ce suna da tarkon kamun bera ne.
A'a, kar ka faɗe su bare zo ina zargin su. Kar ka sa musu ciwon bakin jini. Eh, ba ruwanka, ishiru kamar.
Amma dai ka san da waɗanda nake.
Ai Allah ya fi ƙarfin mukiyan Barau. Gaya maka, bari mu gama sai in gaya ma. Allah Allah ya fi ƙarfin mukiyan Barau, Kabiru.
To na baba. Ka ce suna wahal da kansu ne.
Wayo, Barau na kowa, Barau.
Ai suka ce sanatan ba wai sai sun masa antifati.
Eh, to ai haihuwarsa ma wasu ba su so ba.
Ka ji almurayen ƙasa.
Tun farkon duniya ake yin gaba, Kabiru. Tun farkon duniya ake kin mu.
Na ji wani ma yana rubutu cewa ya kamata ya ɗauko Ja'oja a mataimakinsa.
Maza mun karɓa wannan, mun karɓa.
Eh?
Karɓa. Ja'oja kai ne deputy, mun yadda.
Alhaji Garba, shekarun ba su ɗanyi kaɗan ba.
Wanda kaɗan? Ja'oja 'ya'yansa nawa, Kabiru?
Na baba, na baba.
Eh, ana fara bauta da farkon balaga ne. Ai shi Allah, in ka isa bautar Allah ya ka isa mulki, Kabiru.
To da me za a rufe, na baba, saboda lokaci?
To muna ƙara gode wa 'yan Najeriya masu yi wa ƙasa addu'a, Allah ka kawo mana zaman lafiya a.